Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan da sake kasancewa tare da ku a wannan channel tamu mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zai mana magana ne akan wato mutum zai samu cewa wata ran za ka ga cewa ka shiga WhatsApp ɗinka, WhatsApp ɗin naka an kulle shi, wanda zai ringa rubuta maka "This number has already been banned", ma'ana an riga an yi banning ɗin lambarka daga yin WhatsApp, an riga an yi blocking ɗin lambarka. To in dai kana da wannan matsala, insha Allah zan nuna mana yadda za ka yi ka gyara wannan matsalar ta WhatsApp ban cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. Da haka, domin sanin yadda za ka gyara wannan matsala ta WhatsApp ban, zai ka biyo tun da farkon bidiyon har ƙarshe. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, wanda bai danna alamar na ta subscribe ba, ya daure ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi wal. Hakan zai sa a duk lokacin da muke so saki wani sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. Na kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Ce matsalar nan ta WhatsApp ban, dole sai ka ɗauko normal WhatsApp, wato normal WhatsApp wanda yake a cikin Play Store latest version, domin mutane da yawa suna amfani da WhatsApp kala-kala, domin WhatsApp yana ya rabu kaso-kaso. Mutane da yawa sun ƙirƙiri WhatsApp nasu na daban wanda ba na Play Store ba. To dole idan za ka yi wannan aiki, dole sai ka yi amfani da na Play Store domin su tabbatar da cewa da na Play Store normal WhatsApp nasa kake amfani da shi. Da haka idan ma ba da shi kake amfani ba kuma aka yi banning ɗin account ɗinka, aka yi banning account ɗinka, dole ne ka je ka nemo normal WhatsApp. Kamar yadda kuke gani, ga normal WhatsApp ɗina nan kamar haka, sai in danna shi. Kamar yadda kuke gani ya buɗe mun kamar haka, sai in zo in clicking a nan gurin, sai in zo in danna kamar haka. Yawwa, kamar yadda kuke gani, ga wajen da zan sa number waya ta nan gurin, sai in zo in rubuta lambar da aka yi banning ɗinta, wanda lambar da already an riga an yi ban ɗinta, sai ka zo ka saka ta, wato lambar wayar da aka yi ban ɗin naka. Ni yanzu bara in sa tawa. Kamar da kuke gani, gashi na saka lambar wayar, ko sai in danna alamar next nan gurin kenan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce "This ban from using WhatsApp, contact or contact support for help." Kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce wannan lamba an riga an yi ban ɗinta. To yanzu inda za mu danna, sai mu zo nan gurin da aka rubuta support, sai mu danna shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani, kafin ka zo ka danna wajen support ɗin nan, za ka zo ka ɗauki screenshot na nan gurin kenan. Da zarar ka ɗauki screenshot, sai ka danna support. Bayan ka danna support ɗin nan, to a nan gurin za ka zo ka yi describing ɗin ka, za ka yi musu bayanai a nan gurin wajen description akan matsalar da ta faru har aka rufe maka wato WhatsApp naka. Kamar yadda kuke gani, gashi na already na riga da na rubuta feedback ɗina. To misali yanzu sai kamar yadda kuke gani, gashi nan abin da na rubuta. To ga misalin yadda za ka rubuta shi domin ka yi request nan su buɗe maka wannan lambar da suka yi ban ɗinta. Gashi nan kamar yadda kuke gani, rubutun ma ba wani mai yawa ba ne ba. Bayan ka gama rubutawa kamar haka, kamar yadda na rubuta haka, gashi nan kamar yadda kuke gani, kai tsaye sai ka zo nan gurin, ga waje nan gurin aka zo ka ɗauko screenshot ɗin nan da kai, sai ka zo ka ɗora shi a nan, sai ka danna kamar haka. Kai tsaye bayan ka danna, za ka zo wanda da screenshot yake, ga ta nan. Sai in zo ɗauko wannan screenshot ɗin da ne. Kamar yadda kuke gani, ya ce "Cannot upload this photo, please try again." To already ya riga ya yi, ko da ya rubuta maka haka, kar ka damu, ko kai tsaye ka ci gaba da abin da ake. Sai ka zo nan gurin, sai ka danna alamar next. Idan ka danna alamar next, sai ka jira shi domin ya wuce. Kamar yadda kuke gani, zai nuna maka fuska kamar haka. To idan ka tashi, za ka zo ka danna nan gurin aka rubuta "This does not answer my question", sai ka danna kamar haka. Nan ma sai ka jira shi domin ya wuce. Kamar yadda kuke gani, zai nuna maka waje kamar haka. To za ka danna alamar email ɗin nan ne, wato alamar Gmail, Sai ka danna ta kamar haka domin ya wuce kai tsaye, ya wuce zuwa cikin Gmail na wayarka. Kamar yadda kuke gani, zai nuna maka fuska kamar haka, sai ka danna nan gurin da aka rubuta OK. To, kamar yadda kuke gani, ga bayanan duka wayan tamu nan, ga bayanan nan gabaki ɗaya za ka same su duk a nan gurin. Bayanan gaba ɗaya za ka same su a nan, bayanai ne akan wayarka. Sannan kuma ga shi wannan message ɗin da na hoto wanda ka ɗauko, ga shi ne a ƙasa. A nan gurin za ka zo ka duba ka tabbatar da cewa wannan lambar da ka saka ita ce a cikin wannan wato information ɗin da suka bayar. Yawwa, kamar yadda kuke gani, ga wajen lambar wayar nan, ga ta nan, contact block. To, kamar yadda kuke gani, ga ta nan, ita ce wadda na saka. To, ka tabbatar da cewa ita ce a wajen. Da zarar ka tabbatar da cewa ita ce a wajen, kawai za ka zo nan gurin, ga wajen alamar sending ɗin saƙo nan, inda za ka tura saƙo, sai ka danna shi kamar haka. Kai tsaye da zarar ka danna, zai yara kai cikin WhatsApp ɗin. To, already ka riga da ka gama duk wani abu da ake so ka tura musu da request. To, abin zai iya ɗaukar ka for 24 hours. Idan kuma ka kai sa'a ma, a cikin minti 10 za a iya amsa maka, domin ka san cewa akwai mutane da yawa su wanda suke tura da irin wannan sako. Idan kai sa'a, za a iya mayar maka da amsa wato a cikin 24 hours ko kuma ƙasa da haka ma, ko kuma ma in within one hour ma za a iya turo maka da saƙonka. Kai tsaye da zarar sun buɗe maka, za su turo maka ta cikin Gmail ɗinka, sai ka je ka duba. Kai tsaye za ka dawo ka ci gaba da amfani da WhatsApp ɗinka lami lafiya lau. Ina fata wannan bidiyon ya ƙayatar da ku sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi wasu. Sannan idan bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka danna alamar nan ta like. Sai mun gode, sai mu haɗa bidiyo na gaba.